Jira mu gani zuwa gaba.
Kai waziri! Ina son ka taya ni murna. Sarki ya ce duk inda na ga baƙo in kashe shi, ba sai na je fada ba. Kuma sannan wancan shi waye? Ba dole sai na san shi ba. Sannan idan ya je shi ma ya gaya ma sarki ina godiya.
Hello, Iro, kamar yadda ka faɗa, Shamaki ya je gidan Malam Mudi ya gaya mai cewa idan bai kawo kuɗin nan da daddare ba, to zai kashe shi. Wannan tasa dole Malam Mudi ya zo gidana, sannan kuma na gaya mai abubuwan da ka ce in gaya mai. Yanzu me za mu yi gaba?
Ha ha ha! Ciyama, ni farar kura ce, a ganni a ƙyale, idan an kiya kuma a kwana da yunwa. Ranka ya daɗe, ina son ka sani wannan maganar ba ta yi a waya ba ce, sai dai ina son ka kira Shamaki mu haɗu da shi a farfajiyar gidanka.
Good.
Dogari.
Aljadan sarki.
Ina son ka je gidan wanzam, ka ce ina neman shi yanzu yanzu.
An gama, ranka ya daɗe.
Shamaki, kamar yadda ka gaya ma Mudi cewa bai kawo kuɗi ba za ka kashe shi, to ya yi daidai.
To yanzu me kuke buƙata?
Good. A yanzu abin da muke buƙata, Mudi ya walakanta a idon duniya, domin ya gane cewa duk garin nan ba wanda ya isa ya ja da Alhaji Manu. Don haka Shamaki, ina son ka faɗi ko nawa kake son a baka don kai mana wannan aikin.
Honorable, in dai wannan nan ba matsala, za ku iya bada 100,000 kawai.
Shamaki, wannan ba matsala ba ne. Za mu baka 200,000 ka kama mana Mudi ka ɗaure shi a ɗakin shari'a na wannan garin. Muna buƙatar ya ɗauki dogon lokaci a wannan yanayin kafin mu yanke shawara a kai.
An gama, ranka daɗe.
Da kyau Shamaki. Ranka ya daɗe, ina son ka jira ka ga aiki da cikawa. Ni fa kura ce mai a ciwawo. A taɓa min kai a ga fushina, a ƙyale min kai a zauna lafiya.
Iro, wai a duk duniyar nan me kake da buƙata in yi mashi?
A yanzu ba ni buƙata komai, amma ina son kai min alƙawali. Duk ranar da na zo da buƙata ta wurinka ba za ka ce a'a ba.
Iro, wallahi bari in gaya maka. Duk ranar da ka buɗe baki ka ce kana son wani abu a wajena ko menene, na yi ma alƙawalin zan yi mashi. Ai bani mantawa shekarun baya da muka je gurin boka ba a dace ba. Mun zauna da ni da kai da Mudi muna shawara.
Gaskiya sarkin garin nan ba ƙaramin azzalumi ba ne.
To na jiya azzalumi ne, to kai mi kai?
Mini?
To a tambayi Manu, kwanakin nan muka je wurin malam ya kashe mana sarki, da kai muka je? Sannan jiya jiya muka je wurin boka, shi ma bar kai muka je ba. To yanzu ma akwai wata hanya, sannan ita wannan hanya idan muka bi ta, to ba sarki ba duk garin nan zai zama ƙarƙashin mu.
Iro, faɗi mu jiya, wace hanya ce wannan?
Yauwa, ina tsohon ciyaman da ya rasu kwanan nan?
Eh.
To yanzu haka ana son a fitar da wani ɗan takara. Kaga ni ban yi boko ba, kuma Mudi bai yi boko ba. Idan ka tsaya takarar nan, to da ni da Mudi za mu shiga garin nan. Mu faɗa ma jama'a ga ɗan takararmu nan, idan suka zaɓe shi ya ci zai musu adalci.
Iro, ba wai takara ba. Ka san shi lamarin siyasa sai da kuɗi. To mu kuma bamu da kuɗi nan, yanzu ya za a yi?
Manu kenan, kafin in zo nan sai da na tsara komi. Bari ma ka gani.
Iro, ina ka samu wannan kuɗi da yawa haka?
Muri kenan, wato ina ganin kamanta da cewa ni tsohon kura ce.
To shago na ni bada jingina wata 5. Ina son mu yi amfani da waɗannan kuɗin mu ba sarki ci hanci. Idan ya amince, to magana ta ƙare.
Tun ranar da ka yi min wannan abin, ni kuma na ɗauki alƙawalin cewa duk abin da kake so a wurina zan yi mashi.
Ina wanzam?
Ranka ya daɗe, gani.
Ina son ka yin bayani dalla dalla. Idan aka haifi yaro ko kai masa aski, shi nawa ne ake baku?
Ranka daɗe, idan aka haifi yaro muka yi mashi aski, wasu suka ba mu ₦1,000 ko 700 ko 800, ranka daɗe.
₦1,000?
Eh, ranka daɗe.
To ₦1,000 ta yi kaɗan. Daga yau idan kun yi aski za a ringa baku 2,000 ne. ₦1,000 daga ciki tawa ce, ɗaya kuma taka ce.
To ya ranka daɗe.
Sannan za a yi mai aski, amma ba yau ba, sai zuwa gobe a zo a yi mai.
Amin wa alaikum.
Ranka ya daɗe, barka da wuni.
Barka dai.
Ranka ya daɗe, wannan dai bako ne, kuma zan iya cewa ba bako ba ne. Ranka ya daɗe, kwantar da hankalinka mana.
Dakata, in kwantar da hankali na ko? To bar ha gani. Shamaki, ka zo yanzu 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 nan fara ga bako na an kawo.
Ranka ya daɗe, dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Ranka ya daɗe, dan Allah roƙonka nake yi, dan Allah ka zauna.
Ina sauraron ka.
Ranka ya daɗe, wannan ba bako ba ne, ɗana ne.
Ɗanka? To ta yaya zama ɗanka?
Ranka ya daɗe, mata ta Laure, kafin na aure ta, na aure Hindatu. Bayan mun jima sai Allah ya kawo rabonmu. To ashe wannan lokacin ta samu ciki, da ta je can sai ta haifi yaro. Da ya girma shine ya ce yana so ya ga mahaifinsa, shi yasa ya zo nan garin.
Ranka daɗe, wallahi wannan maganar ba zai daina ita ba. Da ganin idon wannan bakon babu gaskiya a cikinsu.
Gaskiya ne. Shamaki, dakata, ina son ka zauna. Waziri.
Ranka ya daɗe.
Shamaki.
Ranka daɗe.
Wanzam.
Ranka daɗe.
Ina son kowanku ya saurare da kyau. Ina waziri?
Ranka ya daɗe.
Ba sai na ma roƙon bayani ba, amma dai ka sani ba za mu bari baƙo zauna garinmu ba. Amma tun da ka ce mana ɗanka ne, za mu iya barin sai ya zauna.
Ranka daɗe, ko da ka amince, ina son a bani dama in yi bincike.
An baka dama.
Ranka daɗe, a matsayina na ɗan gado, akwai wani dutse da babana ya gada ga kakana. Shi wannan dutsen na tsafi ne. Sannan idan aka zo da shi nan ba ma sai an tambayi kowa ba. Idan ɗane na ko ba ɗane na ba, in aka zo da wannan dutsen shi zai bayyana komai. Ranka daɗe, ina son a bani dama in je gida in ɗauko wannan dutsen don a raba gardama.
An baka dama.
Baƙo ba a san halinka ba. Ku jira mu gani zuwa gaba.
Ya baka tura min abin da na ce ba?
Yauwa Lantana, buɗe Bluetooth ɗinki.
Bluetooth?
Eh ba.
Da buɗe Bluetooth?
Eh.
Uwarka da kai da Bluetooth.
A kaga baba.
A dama kai magana banza a kawo ka gidan ga. Ke shigi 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 gida. Shigi gida.
Baba.
Bari in ka bari ni ce kai ka bari.
Baba, tsaya, tsaya ka ji, tsaya ka
What? Sai na ranka saka. Daman Bluetooth din da ka kawo ka gidan ga ta ki buɗe Bluetooth. Ni ce ta ki buɗe, bari ita kuma in shiga in isko ta gidan. Na yi ta rashin abin ta ki buɗe uwanka da kai da Bluetooth.
Allah za mu yi magana akan word and opposite. Ma'ana da Hausa kalma da kuma kishiyarta. Kafin mu fara darasi, ina so in kira ɗaya daga cikin ɗalibaina saboda ya tashi tsaye, idan na faɗi kalma sai ya mai min da kishiyarta. Kwanci.
Tashi.
Ciwo.
Lahiya.
Mutuwa.
Rayuwa.
Ya isa.
Bai isa ba.
Nice ya isa, ka zauna.
Bai isa ba, ban zaunawa.
Kai, uwaka. Nice uwaka, an kore ka daga makarantar gai ta waje.
Daga ke na rufe alkawari na riƙe, haka ne zahiri.
Ubanka na ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Suratul Ikhlas.
Kamar yadda kuka ji, ina mutanen garin Kuci da kewayenta, da kai da ke da ku da mu, mu garzayo domin mu sa 'ya'yayenmu wannan makaranta mai suna Madrasatul Usmanu bin Affan domin su samu karatu mai inganci. Bayan haka, ga masu buƙatar adireshi na wannan makarantar, za su iya garzayowa a number 8 Sabon Gari area, daura da makarantar sakandare a garin Kuci, ko kuma a tuntuɓe mu ta nambar waya kamar haka: 08032924841 ko kuma 07035550500. Sai kun taho.